Wani bawan Allah jiya ya kirawo ni ya ce, zan tura maka malam wani text a waya daga Abuja na wani abu da yake faruwa. Yace ‘yan mata da zawarawa da wasu matan aure, wasu daga cikinsu. Yace lalacewa ta kai lalacewar da kana zaune kawai sai kaga an turo maka hoton mace tsirara tare da gaisuwa cewa in kana yi ko kana ciki ko kana so, a ina za a haɗu. Bayan an tura masa wannan hoto da waɗannan kalmomi, sai ya kirawo wayar da aka yi masa wannan test a kai, sai ya ce shi baya yi ko ba zai yi ba, amma zai mata nasiha kuma zai ba ta shawara kuma zai tsoratar da ita Allah. Wannan ɗabi'a, baiwa Allah, da kika ɗauko ba mai kyau ba ce. Mutuncinki da girmanki, kina musulma, kina ‘yar musulma, ki zo kina ɗaukar lambobin mutane kina tura musu text, wai ko akwai mai buƙata, ko akwai mai yi, ko akwai wanda zai yi. Wannan ba kyau, ba daidai ba ne. Ki ji tsoron Allah, ki daina, Allah ya shirye ki. Ya mata addu'a, ya gaya mata kalmomi masu daɗi, sai ta kashe waya. Sai ta kirawo shi da wani layi, ta ce masa, bawan Allah, ka ce min kawai ka daina mana, maimakon ka tsaya kana min wani dogon wa'azi. Ko ka ce min ba ka yi, ko ka ce min ka daina, maimakon ka ja min wani dogon wa'azi. Mu kaɗai ne ‘yan wuta? Munafiki ma ba a ƙasan wuta za a sa shi ba? Ni nan da kake gani na, sai an haɗa mutum 200 masu ilimi za su kamo ni a karatu. Don haka ai ba masu zina ne kaɗai za su shiga wuta ba, akwai wanda masu suna can ƙasan wuta. Ta balbale shi, ta balbale shi da faɗa, ya ta bata haƙuri, ya ta bata haƙuri, ya ta bata haƙuri. Shikenan aka kashe. Duk ya turo min maganganun guda biyu wanda suka yi, da na farko da kuma na biyu. Yace, to malam, wannan abun fa ya fai nisa, ya fai yawa. Sai ga wani shi ma daga ofishinsa, shi ma ya sake gaya min irin wannan. Yace, malam, akwai faɗakarwa, mutane su dinga kula da lambobinsu, su dinga kula da wayansu. Yace shi ma kawai yana zaune kawai sai aka tura masa bidiyo na batsa ta WhatsApp. Kaga irin wannan ne da matarka ta ɗauka ta gani, ba sa aka ci ba, wallahi duk irin rantsuwar da zaka yi, in zaka rungumi Ka'aba ka rantse sau 500, ba za ta yadda ba. Aka tura masa, yana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, can kuma sai aka kira shi, aka ce, ka gani, kana ciki. To shi tsoron da ya ji, kada tunda babban ma'aikaci ne ko wani ne ya shirya masa wani tuggu, a je a shelanta cewa yana mu'amala da wata mata domin a shiga mutuncinsa. To sannan kuma wani ɗan sanda shi ma kira ni daga Kaduna, ya ce min, malam, ku faɗakar da manyan mutane su dinga kula da lambobinsu. Ya ce mun kama wata yarinya a nan Kaduna, sai ta shiga profile ɗin mutum, sai ta ɗauki hotonsa. Akwai wani Photoshop da ake yi, sai ta haɗa hoton nasa da ita kamar gashi sun rungumi juna. Sai ta tura masa, sai ta ce, to kaga wannan hoto nawa ne da naka na haɗa, gashi kamar kai ne ka rungume ni, to ka bani kuɗi kaza, in ba haka ba zan saki a social media. Ita kuma dama social media ba ta buƙatar inganci ko tabbas ko haka ne, dama sharri ake jira a ji. So da haka da an saki, wani sai shi ma ya posting, wani ma sai ya posting, sai a yi posting, a ta yaɗawa. Ya ce mun kama ta, ta yi wa mutane kusan guda huɗu wannan abin, kuma ta ka karɓi kuɗi a hannunsu, saboda masu mutunci suke nema, masu kunya, wanda baya son a ce yayi abin kunya. Yon wani ne sai ce a sosai, tura tura mana, sai me? Amma wanda ta san yana da mutunci, yana da daraja, yana da kima, yana tsoron a abin nan, shikenan sai ta bata kuɗi. Zan fa saki, sai ce nawa kike so? Sai dinga tura mata kuɗi. To kuma wannan tura kuɗin da kake, shi ma kuma sai ya zama matsala. Ranar da aka zo aka ce ashiyar ta wacce ce, ai ya tura mun kuɗi. Sannan na huɗu, wani ma kira ni daga Maiduguri, ya ce wasu kuma matan suna wani abu, sai ta ce maka, mun tashi da ni da marayu ba mu ci komai ba, dan Allah ga akawun ɗinmu ka tura mana taimako ko kaka. An san za ka ji tausayi a ce mace ta tashi, uwan marayu da marayu ba su karya ba, ana neman taimako.
To wani kana tura kuɗi a wannan account ɗin, shikenan sai a yi maka message cewa an kama ka kana tura mata aure kuɗi. Saboda haka za a zo da ma'aikata gurinka ko ka biya kaza. Sai ga mutum yana ta ramewa saboda an rirriƙe wani sharri, ana nema a yi masa shi, shi kuma yana ta biyan kuɗi, yana jin tsoron ka a saki wannan. Saboda haka irin waɗannan abubuwa sai an yi taka tsantsan. Haka nan wanda suke da ofisoshi ko suke da gurare, duk macen da ta zo ta tsaya a waje, kaka kuskura ko kana kanti can ciki ko kana wani guri, wata ta ce maka za ta shigo, ko ta taimaka waya, ko ta tura maka hoto, kai maza ka goge kuma kai blocking ɗin wannan number. Wani akan wannan aure ya mutu da yawa, a turawa mace, a tura namiji. Mutum ya zo ya ga hoton wani abu a wayan matarsa, ko mace ta gani a wayan mijinta, ta zo ta yi ta zargi, a ta rantsarantse, ko ba za ta yadda ba, za ta ce to ina ta samu lambar ka, kuma ya aka yi ta tura maka, da sauran irin waɗannan abubuwa na rashin kunya da fitsara da yayyawa, sakamakon buɗe ƙofa da aka yi cewa kowa ya abin da ya ga dama, kowa ya faɗi abin da ya ga dama, kowa ya aikata abin da ya ga dama. ‘Yan daudu yanzu suna nan sun buɗe, sai fitsara suke ta yi. Karuwanci yanzu gashi na a fili tallansa ake yi. Abubuwa da yawa da da ake tsoron yin su, ko ake kunyar yin su, ko ake fargaban yin su, ko ake jin nauyin yin su, yanzu sun riga an buɗe ƙofa. Wanda yake da mutunci a wannan zamani zai sha wahala. A gidajen rediyo wani zai ce a je a ci mutuncin wane, a je a keta alfarmar wane, a yaga rigar wane. Akwai kuma waɗanda sana'arsu cin mutuncin, yaga rigar, ɓatanci, ƙage, sharri, su kuma wannan da shi suke cin abinci. Sai zo a ce ma fa muna fa da data, ga ya mana ba mu kaza ko mu je mu ce kaza. Irin waɗannan abubuwa yanzu suna nan na fitsara, su riga sun mamaye cikin al'umma, ba manyan ba yaran. Saboda haka ya kamata mu sake komawa zuwa ga wannan ɗabi'a, zuwa ga wannan hali da Allah ta'ala ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, cewa annabi alaihi salatu wasalam mutum ne mai kunya, ya ma fi wato sabuwar amarya kunya a lokacin da aka shigar da ita ɗakin miji, irin amaryar da. Sannan kuma ya ce imani yana da rassa guda 77 ko 67, mafi ɗaukaka faɗar la ilaha illallah, mafi ƙanƙanta ɗauke abin da zai cuci jama'a daga kan hanya. Sai ce kunya ma da kuke ganinta tana cikin imani. Sayyidina Umar yana cewa wanda kunyarsa ta yi ƙaranci, to lalle za ka ga tsantseninsa ma ya yi ƙaranci, wanda tsantseninsa ya yi ƙaranci to zuciyarsa za ta mutu. Malam Sari yana cewa da kunya da kwanciyar hankali sukan shiga zuciyar mutum. Idan sun samu akwai gudun duniya da wara'u, to sai su zauna, in ba haka ba sai su san da dare musu. Malam Ibn Qayyim yana cewa gwargwadon yadda zuciyarka take da rai, to za a samu ƙarfin halin ɗabi'a ta kunya a ciki. Haka ya ce domin ƙarancin kunya alama ce ta mutuwar zuciya da rai. Kuma duk sanda wato zuciya ta zamo mafi kunya, to za ka ga cewa kunya ɗin, wato zuciya ta zama rayayya, to za ka samu kunya a ciki a cikinta. Daga cikin amfanin kunya da ɗabi'un kunya, mu koya wa 'ya'yanmu kunya. Ita kunya kashi biyu ce, akwai kunya da ake halittar mutum a kai. Sai ga wani ya taso a cikin kunya. Ko yaro ne zaka ga idan wandonsa ya kwance a cikin jama'a sai ka ga ya rufe ido. Haka Allah ya halicce shi, baya son ya tsirara a gaban jama'a. Ko za ya masa wanka ana ta jan wandon yana ja sama, saboda an halicce shi akan kunya, baya son ya ga an masa tsiraici. Haka aka halicci mutane akan kunya, amma ana tafiya ana goge ta, ana goge ta, ana goge ta. Ka fiye kunya, kai da Allah kin fiye kunya. Mata da in ka taho a hanya wala sai ga mace ta kauce, amma yanzu in baka kauce ba wala sai ku yi gaba da gaba. Ka auna ka gani, in baka kauce ba kai ko baka matsa ba sai ku tira juna. Wata baiwa Allah ta gaya mu take cewa wallahi malam da ba ma fita unguwa sai bayan asuba ko bayan magariba, cikin duhu muke fita unguwa, amma baka taba ganin mace da rana tsaka akan hanya tana tafiya ba. Yanzu ture ka za ta yi. Da hanyar da take da jama'a da yawa mata ba sa bi, ta ce kai nan ya fiye mutane. Yanzu ko ta ake wace hanya ce tafi mutane, inda ya fi mutanen nan ake bi saboda a ganta. Ɗabi'u da halaye masu kyau waɗanda da aka ce mace in za ta fita ta kiyaye ɗabi'u bakwai, kada ta sa turare domin kan wani ya ji ƙanshin turaren.
Kar ta sa kaya shara-shara ko ɗamammu ko tsukakku wanda za su nuna shape na jikinta. Kada ta bayyana tsiraicinta, kada ta ringa rangwaɗa muryarta akan hanya, kar kuma ta cakuɗa da maza, ana gogayya da maza a jikin maza ko a cakuɗa da maza. Kar ta keɓanta da mazan da ba muharramanta ba, kar kuma ta miƙa wa wani hannu su gaisa ba muharraminta ba. Amma duk waɗannan dokoki guda bakwai sun riga an karya su. To ana karya su, sai babbar dokar nan da Allah ya sa mana ita ma sai ta karye ci ne: wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. A gaya wa mu'minai su rintsa idon su. To yanzu ina za ka rintsa ido? Waya kama ko karatun Qur'ani kake, sai kaga an jeho maka wani abin da bai da alaka da Qur'ani. In tafiya kake yi, ba yadda za ka yi ka sunkuyi da kanka kana tuƙi ko kana tafiya. Ido an riga an buɗe shi. Shi kuma ido shine wato ɗan saƙon zuciya. Duk abin da ido ya ɗauka, zuciya yake kaiwa. Don yana ta ɗaukan fitsara yana kaiwa zuciya, sai zuciyar ta mutu. Tun kana gudun ka kalli abin da ba shi da kyau, wata ran sai ka kai da kanka ne kake sa a wayarka ka kalla. Shikenan, daga nan zuciya ta mutu, imani kuma sai ya dinga zaizayewa, yana wato karewa. Shi kuma imanin nan dama shine sinadari, shine cajin. Da zarar wato cajin nan yayi ƙasa, to komai zai iya faruwa, komai mutum zai iya aikatawa. To da haka ƴan uwa, mu ji kunya, mu koyar da kunya, mu umarci ƴaƴanmu zama masu kunya, domin kunya tana cikin wato ɗabi'a ta imani. Sannan kuma daga cikin fa'idar kunya, takan sa mutum ya nisanci saɓo saboda kunya da yake ji ta Allah, kuma yakan sa mutum ya fuskanci ɗa'a saboda wannan ƙauna da yake wa Allah. Sannan yakan nisanta mutum daga abubuwan kunya a duniya da lahira, kuma yana cikin tushen imani. Kuma yakan sanya wa mutum ya zama mai nutsuwa, ba zai faɗi abin, ba zai aikata abin da zai zuba da mutuncinsa ba, ko ba zai abin da zai cutar da wani mutum mai mutunci ba. Sannan kunya ɗin nan an kasa ta kashi biyar. Akwai kunyar Allah. Mai jin kunyar Allah shine wanda ya san a ko ina yake, ko a fili ko a ɓoye ko shi kaɗai ne, wato ba zai aikata abin da bai dace ba, domin ya san yana jin kunyar Allah, domin Allah yana ganinsa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sannan yana jin kunya daga mala'ikun Allah. Mala'ikun nan waɗanda suna nan tare da kai, suna rubuta maka kyakkyawa da mummuna, suna ganin ka ko ina, dan baka ganin su ne, amma su suna nan tare da kai, suna kiraman katibina ya'lamuna ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Sannan na uku, mutum ya ji kunyan mutane. Ita kanta wannan alama ce ta imani. Kakka yi abu ko ka faɗi abu ko ka tafka wata ashariya ko kai wata ɓarna ko ka faɗi wata kalma da ake jin kunya faɗanta, wanda da ko yara ba sa faɗan irin wannan kalmar, amma sai ka dinga jin ta a bakin manya. Kalmomin batsa, batsar baki da kalmomin ashariya da abubuwa da ake ɗungumawa waɗanda suke wato marasa kyau, masu ƙazanta, za ka yi ta jinsu yanzu suna yaɗuwa, har kowa ma ya iya su. To sannan mutum ya ji kunyar kansa ma, kai kanka ka ji kunyar kanka lokacin da kake kai kaɗai, ba kowa a gurin, sai Allah ke ganin ka. To wannan ba yana nufin ka yi abin da ka ga dama ba. A nan ma ka nisanci zunubai da saɓo, domin kana jin kunyar kanka wacce take jikinka. Sannan ka ji kunyar ko da baƙo ne kai, ka yi kunya wajen wato mutunta shi da girmama shi da kuma yi masa abin da ya dace. Yana daga cikin wato alamu na kunya, kamar yadda wato Yazidu dan Walid yake cewa: "Ya ku Banu Umayya, na hana ku jin kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma sheƙe aya, domin wannan yana cire kunya, kuma yakan ƙara ƙarfin sha'awa, kuma yana zubar da mutunci." Aikata saɓuɓɓuka ya ce yana daga ciki, mutum ya dinga yin saɓo, to shi ma sai kunya ta fita daga jikinsa. Daga cikin hanyoyin da suke taimakawa mutum ya zama mai kunya, mai kiyaye kunya, bin umarnin Allah subhanahu wata'ala da nuna ƙauna a gare shi da girmama shi da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa. Bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi da girmama maganganunsa da kuma koyi da halayensa. Rintsa ido daga abin da Allah ta'ala ya haramta da rashin bin al'auran mutane, kana son sai ka ci mutuncinsu ko sai ka ɓata musu suna. Haƙuri ga barin saɓo shi ma yakan sa wannan. Tarbiyyantar da 'ya'ya akan kunya da hana su kallon abubuwa da suke koyar da fitsara, waɗanda suke ganin mata da maza na rungumar juna. Waɗannan dish dish da muka liƙa a gidajenmu, satellite satellite ɗin nan da ba ka da iko ka ce a canza wannan tasha, a canza wannan tasha. Wata ran za ka ga in baka nan sai mata su juya su kamo Zee Aflam ko su kamo Arewa 24 ko su kamo wani guri, sai ka kusa dawowa sai a kama maka Sunna TV. Da ka fita sai a kamo gurare da za a ta ganin barna, da ka kusa zuwa tun da kai sai a maza a kawo maka Sunna TV.
Irin waɗannan abubuwa kuma baka da su a gidansu, gani ake kamar baka cika ba ma. Mun zuba su suna nan da yawa, kuma suna sawa matanmu dafi. Ana gina dafi, yara suna koyon. Kaji wata yarinya ta faɗi wata kalmar, kai ka san wannan abin ba a wajen babanta ko babata ta ji ba, a wani fim ta gani. Saboda haka Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Allah ya tsare mana mutuncinmu, tsare mana addininmu. Shiryayyu a cikin mu Allah ya ƙara musu shirya, kangararru a cikin mu Allah ya shiryar da su.